Malaman addinin Musulunci na ci gaba da kira ga 'yan kasuwa da su sauwaƙa farashin kaya ko bayan wucewar watan azumin Ramadan domin samun sauƙi ga al'umma. Shi ma ciyaman na ƙungiyar 'yan kasuwar jihar Sokoto, Alhaji Abubakar Cika Sarkin Gishiri, ya yaba ma gwamnatin jihar Sokoto a bisa ga tsarin da ta fito da shi na taimakawa ga 'yan kasuwa da kuma al'ummar jihar Sokoto baki ɗaya. Alhaji Abubakar Cika na ci gaba da cewa tabbas tsarin da gwamnati ta fito da shi na sayar da shinkafa cikin sauƙi ya taimaka ga al'ummar jihar Sokoto, musamman a lokacin watan azumin Ramadan. Daga ƙarshe ya yaba ma membobin ƙungiyar 'yan kasuwa bisa ga goyon baya da haɗin kan da suke ba su, tare da jinjina ta musamman ga mai girma Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko a bisa ƙoƙari da kulawar da yake nuna ma al'ummar wannan jiha.
Alhamdulillah, kusan a yanzu kowa ya sani an ga abin da ya faru, sauƙin da aka samu ga al'amuran harkar kasuwanci, daga kasuwanci mataki na sama har na ƙasa. Duk abubuwa Allah ya sauƙa su. Kamfuna dai sun rage ma kaya kuɗi. Kayanmu kuma na abinci nan ga su suna jiɗa. Dama shi muka yi ta faɗa ma mutane domin zargin da ake ma 'yan kasuwa na suke matsar da mutane, suna ɓoye kaya, suna tsala kuɗi. Mun sha faɗa ma mutane cewa abin nan ba haka yake ba, abin nan ya riga ya zo na lokaci ne. Kuma yanzu ga da Allah ya kawo sauƙi, kowa ya san sauƙin nan ya samu. Don haka muna gode ma Allah. Wannan bai rasa nasaba bisa ga addu'o'in da al'umma suka yi, addu'o'in da bayan Allah aka yi ta yi, ana ta roƙon Allah shi kawo sauƙi, Allah ya kawo sauƙi, kuma gashi Allah ya kawo. Don haka muna ƙara gode ma Allah. Ɗan kasuwa ko an yi kira shi rage kaya, tunda ba shi ke yin su ba, bai iya rage. Ga kamfani ake sauwa. Kamfanin nan kuɗi ake bashi a sau kayan nan. Idan aka bashi, idan ya ce kaza suke, aka zo aka sau, za a zo a diba kuma ya za a yi a saida. Duk kiran da shugabanni sun kai da malamai zai dai zan ƙarfafawa ga 'yan kasuwa na su gaya za su yi domin su sauƙaƙa su yi abin da ya kamata. Amma dai wannan sauƙin da aka samu ya danganta daga kamfuna masu buga kayan. Sun yi sauƙi kuma 'yan kasuwa sun tafi sauƙaƙa. Gwamnatin jihar Sokoto muna gode mata ƙwarai da gaske bisa ga hoɓɓasar da ta yi, musamman na abincin da ta kawo, musamman shinkafa da ta kawo ta sayar da kashi cikin kashi 100, ta rage kashi 55 cikin 100. Wannan abu ne mai kyawu, ya ƙarfafa ma 'yan kasuwa kuma ya taimaki al'umma masu saye. Wanda muke ƙara kira ga gwamnatin jihar Sokoto da ta faɗaɗa wannan shiri, ta ƙara bunƙasa shi, ya zan a sa kingin kayayyakin abincin da ba a sa, a sa masara, dawa, gero, suga da madara da kingin kayan masarufi. Wannan kuɗin da aka ware wannan gefe ya zan sun zan permanent, an maishe su kasuwa ana ci gaba da juya su. Idan an yi haka, wannan abin zai yi inganci. Ina ƙara gode ma shugaban dattijon arziki, Sanata Sarkin Yamman Sokoto, Alhaji Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko Sarkin Yamma, bisa ga irin ƙoƙari da hoɓɓasar da yake yi na ganin cewa an taimaki jihar Sokoto, an taimaki al'umma. Wannan dattijo shina ba da shawarwari kowane gehe waɗanda yake masu amfani da alfanu, ba gehen 'yan kasuwa ba, gehen kowane irin al'amari a wannan jiha. Idan ba mu mance ba, shi ya ƙara assasa, ya fara assasa cisuwa a Ramadan, da sauraron mutane da taimakon su. Don haka muna ƙara godiya gare shi, muna ƙara mishi addu'a, Allah shi ƙara taimakon shi, Allah ya tsare shi, Allah ya sa a gama lafiya. Mu 'yan kasuwa sunan mu guda, kuma kusan uwa guda uba guda muke. 'Yan kasuwa, alhamdulillah, alhamdulillah, manyan mu da ƙananan mu muna da haɗin kai, kuma muna da kishin junan mu, kuma duk abin da zai taso muna fuskantar junan mu, ko da wasu 'yan matsaloli da ba a cewa ba a iya samu, to da sun samu muka haɗa kai da junan mu, mu zo mu ga ya za a yi a walwale ta. Don haka gehen 'yan kasuwa suna ba mu goyon baya, muna ba su, kuma muna tare da su, kuma ba wani gehe a ce wannan ko wannan ko wannan, a'a. Duka inda an ka ce inda ɗan kasuwa ne na jihar Sokoto, to muna tare da shi, yana mutunta mu, muna mutunta shi. Kuma muna ƙara gode musu, muna ƙara kira gare su da koyaushe mu ci gaba da zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, domin kowa bai yi sai da wani tsakaninmu, kuma muna fata alheri da junanmu da kin abubuwa insha Allah.
Rahoton kenan Bilyamin Abdullahi, Hausa Bakwai, daga jihar Sokoto, tarayyar Najeriya.